Har yanzu dai rundunar 'yan bindiga suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka a wasu yankunan sassan ƙasar ta Najeriya, musamman dai yankunan arewa. Masu sauraro, za ku kalli bidiyo da kuma jin irin yadda 'yan bindiga suka kashe mutane mata da maza akalla sama da mutum 50 a jihar ta Naija. Haka zalika za ku ji irin yadda 'yan bindigan suka jikata mutane da dama tare da ƙona tarin dukiyoyi da kuma jikata wasu tare da sanya wasu su bar garuruwansu saboda gudun hare-haren 'yan bindiga, da kuma irin yadda 'yan bindigan suke sanya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, musamman ma dai akan manoma masu yunƙurin su ga sun ciyar da ƙasa daga gurin yin shuka da kuma girbe amfanin gonaki. 'Yan bindigan dai suna ci gaba da gallaza al'umma tare da sanya wa manoma maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin da za su bayar kuɗin haraji domin ƙyale su su ci gaba da ayyukan shuka a gonakinsu. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma kallon wasu takaitattun bidiyoyi tare da sauran jin irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da addaban al'umma. Amma sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rahotanni sun kawo cewa mutane da dama sun tsere daga gidajensu yayin da 'yan bindiga suka hallaka akalla mutum sama da 50 a wani farmaki da suka kai garuruwa daban-daban da ke ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Neja a ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito cewa bindigan sun kai hare-haren ne tsakanin ranar Laraba da kuma ranar Asabar. A harin baya-bayan nan da suka kai kan ƙauyuka biyar wanda ya gudana tsakanin ƙarfe 2 na rana na ranar Juma'a da kuma da safiyar Asabar, an rasa rayuka ba san iya adadinsu ba, yayin da aka sace wasu da dama ciki har da mata da kuma ƙananan yara. An tattaro cewa yayin da mutane 13 suka rasa rayukansu a garin Kusherki, an kashe mutum 12 kuma a ƙauyen Gidugori, sannan har yanzu ba a kai ga tantance wasu iya adadin gawakan da 'yan bindigan suka kashe ba. Sai dai kuma majiyoyi sun sanar da gidan jaridar Daily Trust cewa lamura sun ƙara cakuɗewa a yankin tun a ranar Laraba, yayin da ɗaruruwan mutane suka rasa muhallinsu sakamakon munanan farmake-farmake da kuma irin hare-hare game da ɗauki ba daɗi da mahara 'yan bindigan suke yi a wannan yankin. An tattaro cewa mutane da dama da suka hada da mata da yara sun yi tururuwan fita daga ƙauyen zuwa Kagara, hedkwatar ƙaramar hukumar Rafi, inda suka bar wa 'yan bindiga ƙauyukansu, inda suka koma kwana a gidajensu. Wato dai sun bar wa 'yan bindiga ƙauyukansu, kuma 'yan bindiga ya suka mayar da ƙauyen suka koma suna kwana a cikin gidajen al'umma da suka ware suka bar matsugunansu. Sai dai ɗaya daga cikin manoman da suka tsere, wadda ya kira da suna Abdullahi Usman, ya bayyana cewa 'yan bindigar da yawansu ya fi 100 sun shigo kan kimanin babura sama da 50, sannan suka ƙwace ƙauyuka da dama tun daga misalin ƙarfe 2 na ranar Juma'a, sannan suka yi aiki har zuwa safiyar ranar Asabar ba tare da tangarɗa ba ko kuma jami'an tsaro sun ka ɗauki tare da ba su matsala ba. Sun yi aikinsu ne yadda suka tsara cikin kwanciyar hankali, kuma suna yi suna shewa tare da jin daɗi da kuma nuna farin ciki. Har suka yi tun da ƙarfe 2 na ranar Juma'a har sai da suka waye gari na safiyar ranar Asabar suna ci gaba da cin karnukan su ba babbaka da kuma kashe mutanen da suka so a wannan yankin ba tare da sun samu wani tangarɗan jami'an tsaro ko kuma 'yan bijilanti ba. Usman ya ƙara da cewa da gaske ne cewa 'yan bindiga sun dawo da harare cike da ƙarfi. Ba mu ji daɗi ba cikin makonni 2 da suka gabata, amma lamarin ya ƙara muni ne tun a ranar Laraba. Yanzu haka da nake magana da ke, 'yan bindiga sun ƙwace yawancin yankunan ƙaramar hukumar Rafi, suna a garin Kusherki tun da misalin ƙarfe 2 na ranar Juma'a. Sun kashe dare a garin Zara, sannan suka sace ɗaruruwan dabbobi da kuma kashe wasu mutane da ba a san iya yawansu ba. Mutanen da abin ya ritsa da su sun yi zargin cewa sojojin da ke Kagara da Pandogari ba su mai da martani ga hare-haren ba, cewa kawai dai suna sintiri ne a garin Kagara. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa 'yan bindigar sun raba kansu gida biyu, inda ɗaya suka farmaki garin Sakaba ƙasa da kilomita 4 daga garin Kagara, Sannan ɗaya ɓangaren suka shiga garin Tungan Makeri, kilomita 15 ga Kagara, inda suka sace dabbobi da kuma mutum biyu a wannan yankin. Sai dai kuma sanata mai wakiltar yankin Neja ta Gabas a majalisar dattawa, wadda ya kira da suna Sanata Muhammad Sani Musa, ya koka cewa 'yan bindigar sun dawo da kai hare-hare kan ƙananan hukumomin Rafi, Paikoro, Munya da Shiroro duk a cikin mazaɓar tasa. Ya ce dai miyagun sun fito don gwada iko da ƙarfin sabon gwamnatoci a matakin jiha da kuma tarayya. Haka da yake tunani, domin idan ba haka ba yadda za 'yan bindigan su fito suna irin cin wannan karen babbakan ba tare da an taka musu birki ba. Sanatan da ya ce cewa 'yan bindigan sun fito ne domin su gwada iko da kuma ƙarfin sabon gwamnatoci na matakan jiha da kuma matakan tarayya. Sai dai kuma ya yarda cewa gwamnatocin shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu da gwamna Muhammad Umar Bago za su magance wannan lamarin. Sai dai kuma da aka tuntuɓe shi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Neja, wato DSP Wasiu Abiodun, ya ce an tura jami'an tsaro zuwa yankin don magance wannan mummunar lamarin. DSP Wasiu Abiodun ya ce, mun yi nazari akan dabarun da aka tura yankin. Mun yi nazari akan dabarun da aka tura yankin, kuma an tura ƙarin jami'an 'yan sanda tare da haɗin gwiwar sojoji don yin aiki a garuruwan Yakila, Tegina, Kagara, Pandogari, Kusherki da kewaye domin hana sake aukuwar wannan mummunar aika-aika. Sai dai kuma rundunar haɗin gwiwa suna aiki tuƙuru don ganin an ceto waɗanda aka sace ba tare da wani rauni a jikin nasu ba. Dubbannin al'umma dai sun nuna rashin jin daɗinsu irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka a wannan dai ƙauyukan nasu. 'Yan ƙaramar hukumar Rafi sun bayyana rashin jin daɗinsu irin yadda aka bari 'yan bindiga aƙalla su kashe musu manoma aƙalla sama da mutum 50, yadda gidan jaridar Hausa Legit suka wallafa. 'Yan bindigan da yawansu ya fi sama da mutum 100 sun yi ƙauyen Tsinge tun daga ranar Juma'a har zuwa wayewar garin ranar Asabar ba tare da wani jami'in tsaro ya kai ɗauki ba. 'Yan bindigan sun yi iya abin da za su iya yi kamar yadda suka tsara, kuma sun ci karnukan su babu babbaka kamar yadda suka tsara. Al'amarin ya tafi musu daidai tunda suka fara wannan aika-aikar ba wani jami'in tsaro ko kuma jami'in sojoji da suka ɗauki tun daga ƙarfe 2 na ranar Juma'a har wayewan garin ranar Asabar, sai da suka tabbatar sun gama iya ta'addancin da za su yi kafin nan suka fara warewa daga cikin garuruwa. Sai dai kuma dubannin al'ummar da wannan mummunar aika-aikan ya shafa tuni da suka bazama cikin daji domin tsiratar da rayukansu daga harin mahara 'yan bindiga. Al'ummar garin Kushirki sun bar garin nasu ne tare da al'ummar ƙauyen Gidogari. Duk sun bar yankunan nasu ne sakamakon ƙauracewa hare-hare da kuma irin yadda 'yan bindigan suke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Yanzu halin da ake ciki dai suna nan can dai suna nan a cikin daji, suna nan a cikin daji suna jiran a kawo musu agaji tare da ɗauki. Sai dai kuma kun ji yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Neja ya bayyana kan cewa an tura dakarun 'yan sanda da kuma haɗin gwiwar dakarun sojoji domin daƙile hare-haren da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin.